الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da mu da aikata, wanda ya datar da masu yin da'a da aikata aiki na da'a, wanda kuma wannan ya sabauta musu samun ƙoƙari abin godiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya tabbatar musu da burukansu wanda suke buri na samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya tabbatar musu da ladaddaki masu ɗumbin yawa domin karamcinsa da falalarsa, kuma wanda ya sanya masu tuba daga zunubansu su wayi gari cewa dukkan laifukansu da zunubansu an gafarta musu, kuma wanda yake tultulo ma bayinsa masu neman ni'imominsa da falala baiwa masu ɗimbin yawa. Na gode masa Ubangiji ta'ala wanda ya ciko mana da ni'imomi masu ɗimbin yawa, kuma ya sa muke dacewa cikin wato ayyuka na ƙwarai da ayyuka na gari, kuma ya sa mu zamanto masu dawwama a cikin kyawawan ayyuka. Na shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba shi da abokin tarayya, wanda ya kaɗaita wajen cikar kamala, wanda kuma yake dawwamammen sarki, wanda ya tsarkaka daga ainihin makamanci cikin halittunsa gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah ya bayan Allah, mu ji tsoron ranar da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma kowane rai a wannan rana a cika masa abin da ya tsoro ma kansa tun yana cikin rayuwar duniya, alhali kuma babu wanda Allah zai zalunta ko misƙalar zarrati. Ya yi wa musulmi, lallai Allah madaukakin sarki yana jujjuya dare da rana, kuma shine mai buwaya mai iko akan lokaci da zamani. Shi yake kaddarawa da hikimomin da hikimarsa yake kaddara komai, ya tsara komai. Shi ne yake sanya kwanaki su zamanto masu jujjuyawa a cikin mutane, kwanaki da darrai da watanni har ma da shekaru, dukkan waɗannan abubuwa halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani manzo ko wani mala'ika da yake mallakan wannan face Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa watanni da ranaku da kuma ainihin wato shekaru, Ubangiji ta'ala shi ne yake tsari a ciki yadda ya ga dama, ya hukunta abin da ya ga dama a ciki. Shi yasa shi ne yake tsara cewa wannan wata a yi kaza da sunan ibada, wannan rana a yi kaza da sunan ibada, wannan lokaci a yi kaza da sunan ibada, wannan shekara a yi kaza da sunan ibada. Babu mai yin wannan sai Allah shi kaɗai. Babu wani annabi da yake tsara irin wa'annan abubuwa ba da izinin Allah ba. Babu wani mala'ika da zai iya tsara irin wa'annan abubuwa sai da izinin Allah, ballantana kuma a ce sauran mutane. Ya yi wa musulmi, lallai girmama wani lokaci ko wani dare ko wani wata rana ko wata shekara da wani abu da za a aikata na ibada, wannan haƙƙi ne tsantsa na Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Babu wani makhluqin da yake ma Allah tarayya a cikin wannan. Shi yasa ba shi halatta wani makhluqi ya zo ya ce ga wata rana da za a yi abu kaza da sunan ibada, ko ga wani lokaci da za a yi abu kaza da sunan ibada, ko kuma ga wata shekara da za a yi wani abu da sunan ibada, in ba Allah subhanahu wa ta'ala shine ya shar'anta wannan ko shine kuma wato ainihin ya hukunta wannan ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa duk mutumin da yake kirkiro wani abu da sunan ibada ba tare da Allah ne ya ce ai ko manzon Allah ya rattaba hannu a kai ba, to lallai wannan ya yi ma Allah shishigi, ya yi ma manzon Allah shishigi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ainihin yake jan kunne akan wannan cewa ya ku wanda suka yi imani, kar ku wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ku kawo wani abu da sunan addini, da sunan abin da za ku tuta ma Allah, alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin bai yi shi ba. Saboda haka Allah Ubangiji ta'ala shine mai shar'anta komai abin da zai zama to mana addini. Babu mai shar'anta addini sai Allah. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mai isar da saƙon Allah ne. Shi yasa shi abin da Allah ya aiko shi da shi yake isarwa, kuma ya isar da sako, ya cika wato ainihin aikinsa da Allah subhanahu wataala ainihin ya turo shi. Bayan Allah, Lallai kwanaki dai kamar yadda muka saba suna jujjuyawa da mu, wanda a kwana a tashi, a kwana a tashi, yau ga mu nan Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan wata na ainihin Sha'ban. Idan ba a manta ba, a kutuban da muka a baya mun ɗau alƙawari da cewa za mu zo mu kawo ciko na bayanin da muka kawo akan falalan sadaka da abubuwan da ke biyo ainihin amfani na sadaka. Amma kuma ganin cewa muna cikin wannan munasaba na wannan wata, wanda ya kamata kafin watan din ya nisa mu san yaya ya kamata mu tafiyar da wannan wata. Wannan wata na Sha'ban, wanda ainihin mun yi wajen kusan sati guda kenan a cikin wannan wata, wata ne wanda yake ainihin ƙarshen wato hanya ko kuma ƙarshen iyaka da wata Ramadana. Domin daga wannan wata kowa ya san cewa sai wata na Ramadana. Shi yasa wannan wata, wata ne wanda kowa zai yi ƙoƙarin tarbiyyantar da kansa wajen yadda zai fuskanci wata Ramadana da bautata ma Allah da ya masa da'a. Wannan wata ne da za a yi ƙoƙarin tsarkake zukata da tsarkake kawuna da wanke kawuna daga dauɗan zunuban da aka yi ta ɗiba tsawon watanni da suka wuce. Wannan wata ne da za a yawaita yin tuba zuwa ga Allah. Abinda da aka kasance ana aikatawa Allah baya so, a tuba, a yi nadama, a yi kuka, a bari, a ce ba za a sake ba. Wannan wata, wata ne da za a yawaita istighfari, wata ne da kowa zai ƙoƙarin tanadi. Domin me ya bayin Allah? Domin yin tanadi zuwa ga shiga wata mai tarin albarka, watan da aka san shi da wata wanda ake yawan ibada, wata da aka san shi da wata da ake yawan karanta Alkur'ani, wata da aka san shi wata da Allah yake gafarta ma bayi zunubansu. Ma'ana tanadi domin shiga cikin wata Ramadana wanda Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki, wanda Allah ya sanya Alkur'ani kuma ya zamanto shiriya ga mutane da bayani kuma game da abubuwan da suke shiriya da tantance ma bayi abin da yake mai kyau da mara kyau. Shi yasa lallai ya kamata mu kula da wannan wata, watan Sha'ban. Mu kula da wannan wata domin mu tsarkake kawunanmu, domin mu inganta niyoyinmu, domin mu gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, domin mu kyautata halayenmu, domin mu tsaya wato ainihin tsayin daka wajen ganin cewa mun yi tanadi irin tanadin da zai ba mu dama na shiga ainihin wata Ramadana a cikin tsafta, a cikin kuma ingantuwa, a cikin nagartuwa. Shi yasa mu yi maza maza, mu yi maza maza mu yi istidrakin abubuwan da muka aikata marasa kyawu tun yanzu, tun wannan wata na Sha'ban kafin a shiga Ramadana, wajen neman gafara ga Allah, wajen komawa ga Allah, wajen gyara halayenmu. Mu yi maza maza mu wanke kundayen ayyukanmu da muka bakanta su da mugayen ayyuka da zunubai da laifuka. Mu yi maza maza mu wanke waɗannan littattafan namu, mu sa su zamanto farare kal, wanda za mu shiga watan Ramadana da ainihin albarka da kuma hali wanda yake mafiya kyawu. Ya yi wa musulmi, watan Sha'ban yana da abubuwan da yake so a aiwata shi a ciki. Kamar yadda muka ji, wata ne wanda yake wato Ubangiji Ta'ala ya sanya shi tsakanin watanni masu alfarma guda biyu, tsakanin Rajab wata ne mai alfarma, sannan kuma ga Ramadan wata ne mai dimbin albarka, shi kuma sai aka sa shi a tsakiya. Wannan wata ya kamata mu san cewa wata ne wanda mu musulmi dole ne mu amfana da shi kafin ya fita, domin galibi mu musulmi muna yawan sakaci da wato ainihin rafkana, mu bar abubuwan da zai amfani mu a duniya da lahira, mu bar abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so mu aikata har lokaci ya wuce, har shekaru su zo su wuce, kuma mutum ya wayi gari ba abin da ya yi a cikin rayuwarsa. Mu sani cewa wannan wata, wata ne da ake ɗaukan ayyukan bayi a kai su gaban Allah subhanahu wataala. Duk abin da ka aikata a wannan wata, dama Litinin da Talata ranaku ne da ake haurawa da ayyukan bayi a cikin sati. To a cikin kuma watanni kuma wannan wata da muke ciki, a wannan wata za a ɗauki ayyukan mu kakaf da muka aikata tsawon shekaru a kai a bujirar da su zuwa ga Ubangiji Ta'ala, tare da cewa Ubangiji duk ya san abin da muka aikata kafin ma mu aikata. Amma wannan tsari ne da Allah ya ga dama ya yi wannan tsari. Allah ya tsara cewa mala'iku za su kai aikin kowane mutum a nan duniya da ya rayu a nan duniya har wannan wata, mala'iku to a wannan wata za su kai Ga abin da mutum ya aikata fa a tsawon wato ainihin wannan shekara kafin a shiga watan Ramadan. Ma'ana sai wannan wata ya zamanto kamar wani wata ne da ake abin da masu wasanni suke kira watan eliminatoire ko kuma qualification. Mun gane ko? Ma'ana wata ne wanda mutumin da ya yi ƙoƙarin tanadin wannan wata da kyau, to za a ba shi damar shiga Ramadana da kyau. Mutumin da bai tanadin wannan wata da kyau, ya gyara wannan wata da kyau ba, to da wuya ya samu shiga Ramadana da kyau. Kamar yadda aka san dai cewa masu wasanni suna da lokuta da ake kira, ma'ana ake cewa wato na qualification, za a yi qualifiye zuwa ga wani abu kaza, amma mutum bai qualifiye ba kuma daga wannan lokacin za a dakatar da shi. To kusan haka wannan watan yake na Sha'ban. Idan ka tsaya ka kula da wannan wata na Sha'ban, to za a baka lasisin shiga Ramadana lami lafiya, kuma da izinin Allah za a kyautata maka zaton cewa Ramadana ɗinka zai yi kyau. Amma idan ka gurɓata har wannan watan da yake shine kanin Ramadana, daga shi sai Ramadana, to ka tabbatar da cewa Ramadanan ka shi ma ba zai yi kyau ba. In Ramadana ɗin mutum kuma ba zai yi kyau ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san cewa ya addu'a cewa duk wanda Ramadana ya same shi, Allah bai gafarta masa zunubansa ya shiga aljanna ba, to Allah ya nisantar da shi, Allah ya kaskantar da shi. Shi yasa ya kamata mu tsaya mu lura. Al-Imam Ahmad bin Hanbali da Imam Nasa'i sun rawaito hadisi daga Usama bin Zaid, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar kwanaki a rayuwarsa, ya jeranta azumi har ma ka ce manzo Allah ba zai karya ba. Wato manzo Allah ya ɗauki azumi wani lokacin har a ga cewa kamar ba zai daina, ba zai tsayar da azumi ba. Ana nan wani lokacin kuma manzo Allah a ga ya daina azumi, baya azumi, baya azumi, har a zaci ma cewa manzo Allah ya daina azumi, ba zai yi azumi ba. Usama bin Zaid yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba azumtan wani wata irin yadda yake azumtan watan Sha'ban ba. Bai taba azumtan wani wata ya yawaita azumi a ciki kamar yadda yake azumin Sha'ban, wannan wata da muke ciki ba. Sai Usama bin Zaid ya ce masa, ya Rasulullah, ni na ga cewa wani lokacin ka ɗauki azumi sai mu ce ba za ka daina azumi ba, wani lokacin ka daina azumi sai mu ce ba za ka sake yin azumi ba, amma akwai wasu kwanaki guda biyu, ko kana ci gaba da azumi ko ba ka ci gaba da azumi, su kan ba ka barin su. Sai manzo Allah ya ce, wasu kwanaki ne waɗannan kwanakin guda biyu? Sai Usama ya ce masa, ranar Litinin da Alhamis ya manzo Allah, duk halin da kake ciki na mun lura ba ka barin waɗannan kwanaki guda biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai Alhamis da Litinin ɗin nan wayannan kwanaki ne a cikin sati da ake ai uban ake haurawa da ayyukan bayi zuwa ga ubangijin talikai, ranar Litinin da Alhamis. Yace saboda haka nake so a haura da ayyuka na wajen ubangijin talikai alhali ina azumi. Wanda aka gafarta masa fa zunubansa wanda ya taɓa yi da wanda ma zai taɓa yi, ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da zunubi, amma Allah ya ce an yi masa garantin in ma ya taɓa yi, in ma zai to an gafarta. To amma gashi yana so a haura da ayyukansa yana azumi, domin ranar Litinin da Alhamis ana haurawa da ayyuka na bayi. Ina kuma ga mu da ainihin mu ba mu da wani garanti. Usama bin Zaid ya ce masa, to ya manzo Allah, kuma ai na ga kana azumtar, babu wani wata da kake yawan azumtarsa cikin watannin shekara gaba ɗaya, babu wani watan da kake yawan azumtarsa, ma'ana na nafila, sai watan Sha'ban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, eh, abin da yasa nake yawan azumtar Sha'ban, wata ne da mutane suke rafkana ga barinsa, domin yana tsakanin Rajab da Ramadan, mutane kuma ba sa mayar da hankali a kansa. Yana tsakanin Rajab da Ramadan, yana tsakanin watanni masu girma guda biyu, to mutane suna rafkana. Shi yasa wannan wata kuma na Sha'ban, ya ce wata ne da ake haurawa da ayyukan bayi a shekara, wato zuwa ga ubangijin talikai. Yace shi yasa ina so a haura da ayyuka na alhali ina azumi, shi yasa nake yawan azumtan watan Sha'ban. Ina kuma ga mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtan Sha'bana ainihin irin azumin da baya yi ma wani wata, wato ana magana watan a azumin nafila. Shi yasa ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama, daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, take cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wani wata da azumi da ɗai ba in ban da wata Ramadan ya cika. Tace kuma ban taɓa ganin sa yana yawan azumtan wani wata ba irin yadda yake yawan azumtan Sha'ban.
A riwayar Bukhari, Imam Bukhari ya ka cewa tace manzo Allah ya kasance ma yana azumtar Sha'bana gaba ɗaya. A Muslim kuma tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar Sha'bana gaba ɗaya, sai nan kaɗan ne daga cikin Sha'bana baya azumta. A wata riwaya ta Imam Nasa'i, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato watan da ya fi soyuwa zuwa gare shi ya yawaita azumi shine watan Sha'bana. Take cewa kana yasiru bi Ramadan, in ya ɗauki azumin watan Sha'bana yana sadar da shi da Ramadan. Ummu Salama, matar manzo Allah sallallahu alaihi radiyallahu anha, take cewa ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya azumci watanni guda biyu a jere ba sai watan Sha'bana da Ramadana. To wannan idan muka lura da wayannan maganganu, ya yan uwa, za mu ga cewa riwayoyi sun kawo suna nuna kamar manzon Allah Sha'bana kam yana azumta daga farko har ƙarshe har ya shiga watan Ramadana. Amma kuma abin da wayannan riwayoyi suke nunawa, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine cewa ake tsananin yadda manzon Allah ke yawan yawan azumtar Sha'bana, har ma ana ganin kamar bai sha ba. Wato idan mutum ya yi mafi yawancin kwanaki ya azumta, sai a lissafa shi kamar ma ya azumta gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani watan da yake azumtarsa kamar yadda yake azumtar Sha'bana, sai kwanaki kaɗan daga Sha'bana yake dakata. Wasu malamai suka ce kwana 2, idan Sha'bana ya saura kwana 2 sai ya dakatar da azumi. To shi yasa wasu ruwayoyin suka kawo cewa kamar ma yana azumtar Sha'bana ne ainihin gaba ɗaya. Yasa na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, take cewa ni ban san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba azumtan wani wata gaba ɗaya ba tun daga farko har ƙarshe ba sai wata Ramadan. A wata riwaya take cewa ban san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta Alqur'ani gaba ɗaya ya sauke shi a dare ɗaya ba, ban san wannan ba. Ta ce ban san kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa azumtan wani wata gaba ɗaya daga farko har ƙarshe ba sai Ramadana. Ta ce ban san kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa raya dare yayi ta nafilan dare tun daga daddare har gari ya waye ba, manzo Allah bai taɓa yin haka ba. Saboda haka wannan na nuna mana kenan abin da ake nufi da azumtar Sha'bana, ana so mutum ya azumce su wato kwanaki mafi yawan cikin Sha'bana. Shi yasa malamai suka kawo cewa hadisi ya zo ya nuna cewa la tuqaddimu Ramadana bi siyami yawmin wala yawmayn, kar ku gabaci Ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana 2. Ma'ana idan Ramadana ya saura kwana 2, mutum ya dakatar da azumin nafila in bai ƙoƙarin yin azumi da yawa ne. Sha'bana kenan za ka iya azumin Sha'bana ka ɗauka kai ko nawa ne, za ka iya ma wuce 15, domin akwai wasu suna zaton aka yi 15 sai a dakata. A'a, za ka yi wuce 15 in ka ga dama, amma ba dole ba ne. Za ka yi 20, 25, 27, 26, in ka ga dama ka tsaya, in ka ga dama ka karasa 28 ka tsaya, kar ka wuce haka. In kuma kai kana ganin kai za ka yi fiye da haka, to kar ka yadda ka yi 30. Wannan shine abin da ruwayoyi suka zo mana akan azumtan wannan wata ainihin mai albarka. Wannan shine kuma abin da ya kamata wato mutum ya aikata shi. Saboda haka ya yi kwa musulmi, watan Sha'ban na da wayansu fa'idoji da bayan waɗannan cewa wata ne wanda yake tallafe da manya-manyan watanni guda biyu, kamar yadda muka ji watan Sha'ban, watan Rajab da kuma ainihin watan wato Ramadan. Shi yasa wata ne wanda kuma wato mutane kamar yadda muka ji suna gafala ga barinsa, kuma lokacin da mutane suke gafala ga yin ibada, kuma Allah na son mai ibada a wannan lokacin. A cikin shari'ar Islam an ka lura akwai wasu lokuta da Allah yake ba da lada masu ɗimbin yawa a cikin su, lokutan da mutane sun gafala ga yin ibada, kai kuma sai ka saci jiki kai ibada a wannan lokacin, Ubangiji ta'ala na son wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa watan Sha'ban mutane na gafala ga barin wannan wata, shi yasa yin azumi a ciki na da falala da lada mai girman gaske. Kuma azumtar watan Sha'ban akwai wahala saboda an kusa da Ramadana, mutane na shirye-shiryen Ramadana, sannan mutane wasu suna jin tsoron kada su yi Sha'ban Ramadana ya zo ya shiga sun yi azumi da yawa su ga za su galabaita. Akwai wato ainihin nauyi da wahala a zukatan mutane. To shi yasa Ubangiji ta'ala kuma duk aikin da yake da nauyi kuma mutum ya daure ya yi shi, to wannan aikin abu ne mafi mai soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan azumtar Sha'ban tanadi ne na horar da kai wajen mutum ya saba da azumi kafin Ramadan ya shigo, domin azumin Sha'ban nafila ce, Ramadan kuma farilla ce. Idan mutum bai tanadar da kansa ba, zai iya samun matsala a watan Ramadan. Shi Yasa mutumin da ya azumin Sha'ban da yawa, idan ya zo Ramadana sai ya ji ma kamar ci gaba yake yi, ba zai ji wahala ba. To saboda haka akwai horar da kai game da Ramadana, horar da zuciya, sannan kuma ga horar da kai akan yin ibadoji da kuma yin abubuwan da dama a cikin watan Ramadana mutum zai yi su. Wannan kuma zai sa shi ya samu daɗi da zaƙi da nishaɗi na yin azumi. Ba zai dinga yin azumi yana tsaki, yana damuwa, yana jin haushin azumi ba. Idan ya saba da azumi a watan Ramadan Sha'ban, to za ka cewa cikin watan Sha'ban Ramadana ma zai samu sauƙi. Sannan kuma watan Sha'ban, Ubangiji Ta'ala ya shar'anta mana irin abin da ya shar'anta a cikin watan Ramadan: yawan karatun Alkur'ani, da yawan nafilfili, da yawan sadaka, da yawan yin qiyamul layl, sannan ga azumi. Ma'ana tun da shi watan Sha'ban wata gada ce da ake hawa domin a fada cikin Ramadan, sai aka shar'anta mana irin abubuwan da ake a watan Ramadan, ana so shi ma a wannan wata mutum ya yi su da sunan nafilfili domin ya samu lada mai ɗimbin yawa a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ya uwa, mutumin da watan Sha'ban ya shigo yana da rai kuma a cikin tsawon shekaru bai yi ƙoƙarin yin nafilfili ba, to ya yi maza maza a wannan wata ya rubanya yin nafilfili domin su kawo masa abin da ya hasara a baya. Mutumin da shekara guda ya manta da yin nafilfili, ya manta da yin ibadu na nafila, to watan Sha'ban kar ya yarda ya wuce, ya yi ƙoƙarin rubanya ayyuka na nafila domin ya yi ƙoƙarin gyara abin da ya wuce shi a baya. Haka kuma mutanen da suke da azumi na farilla na Ramadana, ana so a wannan wata na Sha'ban su yi ƙoƙarin ramawa tun kafin Ramadana bai zo ya same su ba, domin ba a so mutum ya bar bashin azumi na farilla na Ramadana a kansa har wani wata Ramadana ya zo ya same shi in dai ba da uzuri ba. Shi yasa ya uwa, mu yi ƙoƙari wannan wata na Ramadana na Sha'ban, mu yi ƙoƙarin gyara ayyukanmu, mu yi ƙoƙarin bijirar da kawunanmu wajen cewa Ubangiji Ta'ala ya samu daga cikin waɗanda suna cikin kundi na kyawawan ayyuka da na aikin alkhairi a cikin watan Ramadana. Mu yi kuma ƙoƙarin ainihin tuba da komawa zuwa ga Allah da kuma yin yawan istighfari da kuma gyara ayyukanmu da halayenmu, domin wata wanda ba a so kowa ya hasararsa na zuwa shine wata Ramadana. Ubangiji Ta'ala ya samu dace, Allah Subhanahu Ta'ala kuma ya samu shiga wannan wata da kafar dama da imani da aiki na gargaru da kuma ƙarfin jiki da lafiya. Ubangiji Ta'ala ya samu nasara, Ubangiji Ta'ala ya samu daga cikin bayinsa wanda suke ƙoƙarin ma'ana neman aljanna tukuru, sannan kuma ya samu daga cikin wanda yake sa su dace da wannan aljanna ne. Ubangiji Ta'ala ya ba mu ƙarfin gwiwa da bautata masa har zuwa ma'ana mutuwar. Kuma muna roƙon Allah ya raya mu akan addinin Islama, ya kashe mu akan addinin Islama, ya tayar da mu kuma ainihin ƙarƙashin Islama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.